Fitaccen jarumin Kannywood, Adam A. Zango ya bayyana cewa ya tuba daga shiga harkokin siyasa domin ba ƙaramin kuskure ya yi ba da ya shiga cikinta. Jarumin ya bayyana hakan ne a ranar Asabar 23 ga watan Maris shekara ta 2019 ta Instagram ɗinsa, inda ya ce, shiga harkar siyasa a wurina ba ƙaramin kuskure ba ne. Saboda hakan ya janyo wasu masoyan nawa sun zama maƙiyana, don haka ina so in yi amfani da wannan lokacin na baiwa dukkan wanda na ɓata rai haƙuri. Daga yanzu kuma zan mayar da hankalina kan sana'ata, zan ci gaba da kawo muku fina-finai da waƙoƙi masu ƙayatarwa, ina son ku masoyana. Don idan babu ku, ni ma babu ni. Jarumin ya yi wannan sanarwa ne jim kaɗan bayan da sakamakon zaɓen cike gurbi na jihar Kano ke nuni da cewa. Ɗan takarar da bai yi wa yaƙin neman zaɓe ba, wato Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na APC shi ne gaba. Gabanin fara zaɓen dai ya bayyana a wani hoton bidiyo. Yana murna tamkar ɗan takararsa na PDP, Injiniya Abba Kabir Yusuf ne zai lashe zaɓen, to amma sai labari ya nuna alamun shan bamban. Haka nan ɗan takararsa na jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, shi ma ya sha kaye a hannun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na APC kafin gudanar da zaɓen gwamnoni. Adam A. Zango dai jarumi ne wanda ya saba fitowa ya ce ya bar wani abu da yake kan yi, inda hatta shi kansa fitowa a fina-finai yakan ce ya daina. A wasu lokutan baya, ballantana kuma siyasar ƙasa.